A ranar Litinin 16 ga watan Oktoba na shekarar 2023, wakilcin Hukumar Samar da Ruwan Sha ta Jihar Kano suka ziyarci ƙaramar hukumar Bagwai domin wayar da kan al'umma a kan muhimmancin ba wa gwamnati haɗin kai wajen samar da ruwan sha a faɗin jihar, wanda wani yunƙuri ne da hukumar ta yi na zagaye dukkan ƙananan hukumomi 44 da ke wannan jiha. Mai girma dagacin garin Bagwai tare da sauran masu unguwanni ne suka karɓi baƙuncin wannan tawaga ta Hukumar Samar da Ruwan Sha ta Jihar Kano bisa sahalewar mai girma hakimin Bagwai kuma Madakin Bichi, Alhaji Nura Ahmad. Babban daraktan hukumar, Injiniya Garba Ahmed Bichi, wanda ya samu wakilcin babban mai taimaka masa, wato Honorable Kamal Zaharaddin, ya gabatar da jawabi kamar haka.
Wannan gari na Bagwai da Bichi da Tsanyawa da wani ɓangare na Bacirawa cikin garin Kano da wani ɓangare na Dawakin Tofa suna ƙarƙashin gidan ruwa na Watari. Wannan gidan ruwa mun zo mun tarar da shi ana samun wuta, sai an samu wuta ake famfe ruwa. Mun zo mun tarar da matsaloli na alima da dai ragowar kayayyakin chemicals da kuma matsalar ɗauke wuta. Wanda mai girma manajan darakta ya shigo, aka fara gyaran, aka kawo alima, aka fara famfe ruwa saboda al'ummarmu na wannan ɓari su ma su amfana da tsare-tsaren wannan gwamnati. Ana cikin haka sai wuta ta ɗauke. Wannan ɗaukewar wutar sai ta tsaida komai cak. Saboda kamar yadda aka sani, shi ruwa ba zai zo ba sai da wuta. Wannan abin ya sa yau za a gyara, gobe za a gyara, jibi za a gyara, abubuwa dai suka zama suka yi cak a ciki. Ana cikin wannan sai aka tarar to ai ga wasu injina da aka gada kafin wancan tsohon gwamnati, amma ba a haɗa su ba. Shi dama aikin gwamnati ɗorawa ne. Nan take manajan darakta ya rubuta mai girma gwamna ta hannun kwamishina, kuma gwamna nan take ya sa ce aka ba da kuɗi fiye da naira miliyan 35 a zuwa haɗa injinan nan. Harkar ruwa harka ce mai tsada, harka ce mai nauyi. Za a sai mai, za a sai alum, za a sai ragowar chemicals. To mutane kuma ɗan abin da za su bayar shine zai riƙe a tallafa, a biya albashi, a kuma ci gaba da aikace-aikacen gyaran ruwa, har ma a yi abin da inda ruwan bai je ba, a samu ruwan ya shiga. Wannan dalili ya sa bayan tattaunawa aka ce to a shigo a bi local government by local government, a wayar wa mutane kai, a kuma yi ƙidayar gidajen da suke da wayarin na ruwa a cikin gidajensu, domin a tabbatar da revenue da za a karɓa kuma komai ya zo a tsare. Wannan revenue shi zai taimaka wa ma'aikatanmu, mu mu biya ma'aikatanmu albashi, mu yi gyare-gyare, mu yi duk wani abu da ya kamata, kuma gwamnati ta cika mana ragowar domin al'umma su cigaba da amfanar ruwan sha cikin lungu da saƙo na wannan jiha tamu.
Shi ma daraktan kasuwanci na hukumar ya yi jawabi kamar haka.
Matatar Watari tana ba wa Bagwai, tana ba wa Kano, tana ba wa Bichi da wasu ɓangarori. Amma ƙididdiga ta farko in ɗan tsakura daga cikin jawaban PA da ya yi, aƙalla ba a ƙasara ba, a duk wata mukan kashe dizal lita 90,000 domin samar da ruwan sha ga waɗannan garuruwa da muka yi bayani. Idan ka lissafa naira lita 90,000, kai sau 900 ma, duk lita ɗaya naira 900, abin da zai baka naira miliyan 72 a wata. Naira miliyan 72. To akwai albashi da muke biya, ana biyan kuɗin wuta idan an ɗan yi amfani da wutar lantarki kenan, in ba da janareta aka yi amfani ba. Ana gyaran motoci, ana abubuwa da yawa. Bayan alimu, bayan hodar da take kashe cututtuka saboda a samu ingantaccen ruwa. Wallahi a yau, yau ta yau, duk lita ɗaya ta ruwa a ƙididdiga muna tace ta baya ƙasa da naira 130. Lita ɗaya. In kana da famfo a gidanka, lita nawa kake amfani da shi don girman zatin Allah kullum? Wannan shine a taƙaice Abin da yake tafe da mu. Mun zo ne mu ji ku, ku ji mu, mu fahimtar da ku cewa yanda fa ake ziga ta daga gwamnati ta zama komai, wallahi ƙarya ne, gwamnati tana yi. Magana ta dan Allah kenan. Wallahi gwamnati tana yi, tana iyakar yinta. To ya kamata kai ma laya, me ake cewa ne? La yarul hayru. Hal jaza'ul mene ake cewa? Hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan. Idan an yi maka, kai ma ya kamata ka saka. Don Allah ranka daidai, jama'a su daure su rinka biyan mu kuɗin ruwa, ba a takura ba. Ko ba komai, idan kana da famfo a gidanka, ni na yi imanin ba za ka gaza amfani da lita 100 ba, da kai da matarka da 'ya'yanka ƙwaya biyu kawai.
Bayan jawabin nasa, shi ma mai masaukin baƙi, wato dagacin garin Bagwai, ya bayyana jin daɗinsa da kuma jaddada goyon bayansa a madadin al'ummarsa.
Ita wannan gwamnati ta mai girma Abba Kabir suna nan sun hau kansa, suna ƙoƙarin su ga sun haɗa shi kuma a ci gaba da amfani da shi. Muka yi godiya, muka yi murna, sai kuma katsam ina zaune sai na ji an ce ai ga ruwa nan ya zo gefen gari. Na ce to alhamdulillah. To na yi ƙoƙari ma ba don abubuwa ba, tabbas za mu taka da ni da wasu masu unguwanni na da 'yan majalisa ta mu je har hukumar ba da ruwan sha ta jihar Kano mu da darakta mu yi godiya, domin gaskiya mun ji daɗin abin da aka yi mana, kuma insha Allah ba za mu zama butul ba in Allah ya yarda. Saboda haka, kamar yadda kuka nemi, kuna neman mu ba ku haɗin kai, izinillahi za mu iya ƙoƙarinmu da ni da masu unguwanni na mu ga mun ba da haɗin kai na ganin ya za a kawo gyara a cikin harkar biyan kuɗaɗen ruwan sha a wannan gari namu.
Yayin ziyarar, mun iske al'umma na amfani da ruwan famfo a cikin garin na Bagwai. Samar da ruwan sha dai yana cikin manyan ayyuka kuma muhimmai da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta bawa muhimmanci. Sunana Abubakar Lakcara, babban mai bawa gwamnan Kano rahoto a hukumar samar da ruwan sha ta jihar.